Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Karka karaya shine takenmu, juya ₦20,000 ta koma miliyan 5 a cikin shekara ɗaya, wato wata 12 da izinin Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun shiga watan Oktoba, alhamdulillah, yau muna 4 ga watan Oktoba. To masha Allah, masha Allah. Cikin wannan bidiyon za mu gaya mutane target ɗinmu da Allah, wanda suke bin mu, followers ɗinmu, masoyanmu, masu liking da commenting, su taimaka mana su yi shooting ɗin wannan bidiyon ya kai inda zai kai, kuma a sauraron mana wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Muna godiya sosai. A wannan wata muna da target na yin cinikin ₦3 miliyan. Muna so mu sai da takeaway na gurasa, takeaway guda 6,000 akan ₦500 biyar, insha Allahu ta'ala, da physical da online. Saboda haka to wannan ciniki ya canza. Duk wanda yake buƙatar sayan gurasa zai iya saka mana kuɗinsa a gashi nan account ɗinmu kamar haka. Muna son mu samu mutum 3,000, kowanne ya sayi gurasar mu ta ₦1,000 ɗaya, ko da online ne ko physical ne, za mu kuma tura masa, ko kuma in online ne ya saya, za a iya ba da wannan gurasar da ya saya sadaka fi sabilillahi ga mabuƙatatta. Saboda muna so mu yi reaching wannan target ɗin. Ko kuma wannan mabiyanmu da masoyanmu na online su ne za su fulfilling ɗin wannan mission ɗin namu da muke so mu cimma na wannan project ɗin namu na Karka Karaya, na kuma juya ₦20,000 ta koma miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah. To alhamdulillah, ga munan dai muna ta haɗa gurasa, muna packaging ɗinta. Za mu fita talla idan mun gama wannan haɗi da kuma packaging ɗin gaba ɗaya. To abin da muke buƙata ga ku bayin Allah, mabiyan wannan gida mai tarin albarka, mu zamto consistency. Za mu ci gaba da posting ɗin a regular cinikinmu a kullum kullum. Idan muka yi ciniki, za mu gaya mutane kuɗin da muka yi ciniki a yau da gurewa adadin takeaway ɗin da muka saida na gurasan mu yau, insha Allah, har zuwa ƙarshen wannan wata mai tarin albarka. Mu ga za mu iya beating ɗin wannan meeting ɗin target ɗin namu na cinikin miliyan 3 a cikin wannan wata mai tarin albarka na Oktoba. Nan kamar yadda muke gani, muna packaging ɗin gurasar mu ne. In mun gama packaging ɗinta, za mu yi ƙoƙari ne mu fita talla kamar yadda muka saba, saboda talla tana da matuƙar mahimmanci a cikin harkoki na kasuwanci. Shine best a duk abin da kake buƙata, ka fita ka je ka tallata product ɗinka. Bayan ka gama tallata product ɗinka kuma, ka yi making ɗin sabbin customer. A har kullum abin da ake buƙata kenan. To masha Allah, Allah Ubangiji ya taimake mu. Gashi nan mun yi packaging ɗin kayan namu gaba ɗaya. Bayan mun gama packaging, yanzu za mu rufe su, mu tashi kuma mu fita mu je mu tallata. Muna buƙatar mu samu sabbin customers da kuma tsaffin masu ma su ƙara patronizing ɗin wannan product ɗin namu da izinin Allah. To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine target ɗin namu. Nan mun gama packaging kenan. Gashi nan za mu fita da izinin Allah. Allah Ubangiji ya mana jagora kuma ya mana taimako a cikin. Sannan muna sauraron odar ku, yan uwa. Kamar yadda muka ce, muna buƙatar mutane 3,000, kowanne ya sayi na 1,000 ɗaya, ko mu ba da ita fi sabilillahi ko kyauta ko sadaka. In kuma kai za a kaiwa, kana kusa da mu, sai mu zo mu kawo maka duk inda kake mafi kusa, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.